Kana da ra'ayin ƙara fafata damben sarauta?
Ni ban da ra'ayi. Ba zan taɓa
Sai fa ka buɗe baki wannan mutane sun ji.
Ba zan taɓa dawowa damben sarauta ba. Kuma 'yan kallo ku yi hankuri.
Me yasa?
Su masu sha'awan cewa damben sarauta.
Ka dawo ɗin?
Ni damben sarauta na gama damben sarauta, saboda wannan sarautar da na ɗauka ba za a ƙara maimaita irin ta ba in dai ba a gyara harkar dambe ba. Saboda duk wannan sarauta, duk waɗannan wasannin da ake yi na wajen shekara 2022
Uku a ce shekara. Me gaske magana cewa kuna tsoron juna, kana jin tsoron Alhassan, Alhassan na jin tsoron ka?
Ta yaya ni nake jin tsoron Alhassan? Wannan zancen banza ne. Ya za a ni in ji tsoron wani wanda ke harkar dambe? Ni ai wallahi ba a yi wannan ɗan damben ba. Ni ko da wasa. Wai Alhassan, ni zan ji tsoron Alhassan? Allah ya kiyaye. Ko ɗaya. Wasa na nawa da shi? Wasan mu wajen wasa nawa mun kai da shi? Wajen wasa biyar ne.
Ina ji.
Wajen wasa shidda ma zan ci.
To
Saboda a Kano mun yi wasa wasa uku da shi mun kai Kano.
Ai ka ɗaga murya. Ba wanda ya faɗi.
Ba wanda ya
A tarihin dambe waye kai irin wannan damben da shi ba wanda ya faɗi? A cikin tarihi waye kai irin wannan kuke gumurzu haka ba wanda ya buge wani a cikin tarihin damben ka?
Gaskiya babu. Wanda za mu yi wasa wasa shidda.
To damben shi da ai kullum ka tambaye shi.
Babu. Dambe na da ai kullum, dambe nawa mun kai da shi? Dambe biyu, dambe biyu.
Ba a taɓa samun wanda kuka irin wasan da Alhassan a ce ba wannan kisa ba. To kenan akwai A me to me abin me haka ke nuna maka?
Gaskiya. To ai yanda nike son mu yi dambe da yaron, yaron ba zai tsaya mu yi dambe haka ba. Farkon damben mu da shi, farkon fes din farkon dambe na da Alasa ya tsaya mun yi wasa da shi sosai.
Alasa.
Ya tsaya mun yi wasa damben Kano da mun kai farko farkon damben mu.
An bugu.
Don shi ma ya zo ya kama ni. Shi duk yan taro ne sai ya zo yana riƙo ni.
Ya dafa.
Na ce to kawai shi kenan zan baka dambe. Da ya tsaya mun kai dambe, damben ya yi kyau sosai. Amma tun lokacin ba mu ƙara irin wannan damben da shi ba. Kuma ni ina neman shi ya tsaya mu da ku irin wannan damben da mun kai baya. Ya ƙi tsaya mu yi irin wannan damben.
Yanzu idan da
Dambe duk wanda ta haɗa ai lafiya lau. Ni dambe duk wanda ta haɗa ina yi.
Ko da cewa ya kamata mu sarkin tun sarkin aida ne.
To duk yanda ka faɗa yi. Sarki sarki ne Kuma
Shi dai so yake ta buga.
A'a.
kuma kowa da kowa ɓangaren kudu sun sani, ɓangaren jama'a sun sani.
Kowa ya baya, kowa ya miƙa wuya.
Balle na gwaro maɗoɗi.
Kowa ya miƙa wuya.
Kowa ya sani ni ne sarki, sarkin dambe, garkuwan Cindo.
Ana faɗin yaƙin Ali wani salon dambe ne daban wanda kowane ɗan dambe in zai yi shi ya kamata ya karanci a irin damben Ali Kanin Bello, wanda da yawa ma 'yan kallo ko da 'yan comment section za ka ji cewa masu ra'ayi suna danganta abin da kokowa. Kai da kake dambe da Ali Kanin Bello tun kan ya kai haka ƙarfi, tun kai ma ka kawo haka kake dambe da shi, in aka kai a tambaye ka ya zaka siffanta damben Ali Kanin Bello?
Kamar ya?
Ana magana cewa sai ya ruko.
Sai ya yi riƙo.
Sai ya ruko ke bugawa.
Ai shi haka ya iya damben shi. Shi in bai yi riƙo ba zai iya nausawa ba.
Kowa da irin damben shi.
Shi kowa da irin kalan naushin da yake yi. Shi bai iya nausa in ba ya riƙe mutum ba.
Da haka kai baka da matsalar haka?
Ba ni ban da matsala wannan insha Allah.
A Abubakar Funtuwa zai yi amfani da wannan dama.
Kafin in zo ka ban da ba, ka bari in gama magana dambe dan ni yaƙi nake so ko ayi. Kai matsalar lokacin ka dambe.
Yaƙi kan dambe, dambe sosai za a yi dambe.
Kai ka dambe ko ka san matsala.
Dambe kana maganan dambe, dambe ba za ka zo Maraba ba.
Ƙwarai da gaske.
Ai ka san kalan wancan damben da mun kai a Maraba a Daidai. To shi kenan.
To da Allah magana taɓarya ba kowace lokaci, saboda tun da ka faɗi magana taɓarya na hankali ya tashi. Sannan kuma sojan ƙyalliya wata magana ba san ko ka da abinci a kan shi ba. Sojan ƙyalliya ce tun da ya mai wani ɗan hayaƙi to ya rage muku dama ya ce sai an dinga wace hayaƙin zai tafi Ali Kanin Bello. To yanzu ni har ma na fara cewa shin hannun naka ne ko kuma hayaƙin
To Allah masani.
hayaƙin Dogon ƙyalle nake a wajen.
Allah masani.
Idan a ce garkuwar da yau za ka aje dambe ka tafi za ka ritaya, a ce kuma kana so a ce a ba alfarma za ka buga wata dambe, damben kuma kana so ka kai kisa a cikinta, da kai da waye wannan damben za ta kasance?
Da ni da
Eh, ba kake misali a ce yanzu dan an aje ma yanzu dambe za ka yi ta ƙarshe, ka bar dambe za ka aje dambe. To amma fa saboda kasancewar ɗan dambe dole wani sai an ci zalin shi sai dai gobe kiyama kai ma sai ka ci zalin wani. To gudun kan wannan ta faru da kai, kamar yadda ce dogo mai bahago mai takwasara Ebola ya aje dambe ya haƙura da shi, ya haƙura da bahago mai takwasara bai ci ba. Kai in a ce akwai wani wanda kake so a ce ka taɓa ko ka taɓa biki ka so ƙara mai, wane ne wanda kake so ko ƙari ne a ce ka mai kafin a ce ka yi ban kwana dambe?
To dai kan waye shi? Waye shi? Gaskiya ni ban san wani ɗan dambe ba. Tunda ni yanzu ba damben suna nake ba. Suna na riga na yi suna kuma sunan Kuma har yanzu dai cikin sunan muke. Sai dai mu yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya.
Ya ce Ali ya ce zai ƙara dawowa damben sarauta idan ya ga sarari, wanda in ya ga yara za su iya zai musu, in kuma za su iya ba zai ƙara bugawa. Garkuwa, ka da ra'ayin ƙara fafata damben sarauta?
Ni ban da ra'ayi. Ba zan taɓa
Sai ka buɗe baki wannan mutane sun ji.
Ba zan taɓa dawowa damben sarauta ba. Kuma 'yan kallo ku yi hankuri.
Me yasa?
Su masu sha'awan cewa damben sarauta.
Ka dawo ɗin?
Ni damben sarauta na gama damben sarauta, saboda wannan sarautar da na ɗauka ba za a ƙara maimaita irin ta ba in dai ba a gyara harkar dambe ba. Saboda duk wannan sarauta, duk wayannan wasannin da ake yi na wajen shekara 2022, 2020, 2022, 2023, 2025, har yanzu 2020.
Uku, a ce shekara 3. Gashi muna 26, ba fara ba buga wannan
Yawwa, to wannan ba a buga shi ba. To duk wannan wasan da aka yi na lissafa ma yanzu, ba wani wasan da an kai yan wasa suna ciki da yawa wayanda aka sa.
Jaruman da aka sani.
Yawa, babu su ciki da yawa. Kawai yan kalilan ne ake zuba ciki wayanda ba su iyawa, ƙananun yara. To ba a sa yara masu kyau, masu masu zafi cikin damben ba.
zafi ba,
Amma to yanzu wannan damben Bahagon Dogon Kyallu ya buge 2022, 2020.
Wanda Dogon Kyalle ya buge
Ali Kanin Bello. Ya buge Ali Kanin Bello, muka bai sarauta. To kaga Kaga ba wasu yara masu zafi a cikin.
Masarauta suna ce ba sa jin ka da kyau.
Ba ƙaramin maganin ulsa ba ne wannan, maganin ulsa ne ana baka garanti wa wannan.
Ya fi na ulsa da garanti. Ya fi ulsa ne ta yi kuroshin. Ko waya inda ka saya ko a wace ƙasa ne wallahi da aka yi mashi.
Gaskiya ne.
Garanti ne. Garanti ne ga na ulsa ne, garanti yana aiki.
Maganin ulsa mai kyau a jaraba hika.
Maganin ulsa ne garanti, dan ni nan wajen garanti ne wannan, ba wani kokonto. Wannan garanti.
Wannan maganin ulsa ne, wannan maganin asma. Sadidin ne, maganin ne yana yi. Dan na kai wa mahaifina ya amfani da shi kuma ya ji daɗin sa.
Magani ne na ulsa, ana samun shi a wajen Dimalan.
Abbas.
Maganin nan ga garanti zan baka.
Na sha maganin nan na ji daɗi.
To
Wallahi ingantacce ne, maganin ulsa mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke.
Yawwa.
Ulsa lahiya lau.
Yawwa.
Ulsa kowace iri ce, ₦10,000. Kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ka ya baka kuɗin ka.
Magani na ulsa. Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na ji daɗin dan yanzu magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya.
Ma dai maganin ulsan garanti ne.
Masha Allah.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka